Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum dai, suna na Yakubu Alhassan. A yau ma wannan YouTube channel ɗin taku mai albarka mai suna Yakubu YAD TV. A cikin wannan bidiyo nata za ta nuna muku wani sirri a cikin Facebook wanda ba kowa ne ya san shi ba. Shi wannan sirri yana nuna mana ne, misali kamar kana da nambobi a kan wayarka, kana kira mutane da nambobin nan, to lokaci guda wannan nambobin sai kaga ka neme su ka rasa. To in Allah ya yarda za mu nuna muku yadda za ka lalubo su a cikin Facebook ɗinka, ka dawo kuma ka ci gaba da aiki da kiraye, ka dawo ka ci gaba da kiran wannan nambobin naka, ka gan su sun dawo. A yau za mu nuna muku yadda ake wannan aiki. A yau za mu nuna muku yadda ake wannan aiki. Mu dai kawai muna fata idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel ɗin, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu sanar da kai zarar mun ɗora. Mun gode, mu je cikin bidiyon. Da farko za ka zo za ka buɗe datar ka ne kamar haka. Da zarar ka buɗe datar ka, sai ka zo ka laluba application ɗinka na Facebook. Sai ka shiga, ka jira ya buɗe. Da zarar ya buɗe ma kamar haka, sai ka zo daga ɓangaren hagu, a daga ɓangaren dama za ka ga akwai wani jan layi layi guda uku, sai ka taɓa shi. Da zarar ka taɓa shi zai kawo ka nan wajen ne. Da zarar ya kawo ka nan, sai ka janyo ƙasa, ka janyo ƙasa, sai ka duba a ina ne aka sa setting, sai ka taɓa inda aka sa settings. Da zarar ka taɓa ya kawo ka nan, sai ka yo ƙasa shi ma, ka yo ƙasa sosai, ka zo can ƙasa, za ka taɓa inda aka saka imported contact. Da zarar ka taɓa shi za ka jira ya buɗe maka. To gashi nan ya buɗe. Da zarar ya buɗe maka ya kawo ka nan wajen, gashi nan, sai ka janyo ƙasa. To a nan gashi nan lambobin nan, ga lambobin nan, za ka ga lambobin a nan, ga su nan, za ka gan su lambobin naka waɗanda suka ɓata da ma wanda ba su ɓata ba, gabaki ɗayansu za ka ga lambobin da ke kan wayarka gabaki ɗaya, gashi nan, ga su nan. To gabaki ɗaya a nan idan kana so lambar taka wacce ta ɓata ɗin sai kake so ka ɗauko ta, za ka zo, kana zuwa nan sai ka zo za ka taɓa ta ne kamar haka. Alal misali, a ce wannan lambar wacce aka rubuta B ɗan kasuwa ita ce ta ɓata, to sai ka zo sai ka taɓa ta, sai ka taɓa kamar haka. Da zarar ka taɓa kamar haka, ga ta nan ta kawo ka nan wajen. Tana kawo ka nan, sai ka zo ka danne ta haka. Da zarar ka danne ta haka, sai ka zo ga ta nan, sai ka zo ka yi kwafi ɗinta. Da zarar ka yi kwafi ɗinta, sai ka zo nan kan nan, sai ka zo nan wajen lambobin da kake, sai ka zo nan. Da zarar ka zo nan, sai ka zo ka taɓa nan, sai ka yi kwafi ɗinta kamar haka. To daga nan da zarar ka yi kwafi ɗinta, shikenan lambar ka ta dawo. Sai ka zo ka sa mata suna, sai ka zo ka sa mata suna kawai, sai ka ci gaba da amfani da lambar ka. To muna fata idan wannan bidiyo ya burge ka, da ka yi mana liking, sannan ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu sanar da kai da zarar mun ɗora. Mun gode.